Anti, anya Shehu mai gadi da shi da ɗansa ba asiri suka yi wa Alhaji ba kuwa?
Ladi, maganarki tana da ƙanshin gaskiya, ni kaina abin da nake zargi kenan.
Wallahi asiri ne, saboda ya za a yi a ce uba da ƴarsa amma ba zai iya maganar ta ba, aikin san asiri ne.
Alhaji baya son maganar yarinyar nan ko kaɗan. Idan har za ki kawo masa maganarta, sai ya nuna ɓacin ransa.
Kin gani ko? Wallahi asiri ne kuma farraƙo ne aka yi tsakaninsu.
A, baki maka ne a gida? Allah sarki. Lafiya nan, lafiya kalau wallahi. Ya sajiya. To madalla. Wai ina za ki ne? To za ki abu nan? To ba damuwa. A gaida su. Kai, ta ji maka. Hajiya, ban ina abincin? Ha? Magana nake kin mun banza. Wai me yake faruwa ne? Ya ja.
Lau nake.
A'a, ba lau kike ba. A wannan yanayin kike cewa lau kike kalau lau. Dan Allah ki ga me yake faruwa.
Ni yanzu Alhaji ka san damuwar da take damuna?
A'a.
Yanzu fi sabilillah Alhaji, haka za mu zauna mu zuba wa kanmu ido, mu zuba yarinyar nan ido? Yarinyar nan tunda ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, kayi ko oho bai ma dame ka ba, ba mu san halin da take ciki ba, a ina take kwana, wace rayuwa take yi sai Allah. Yanzu koma
Dakata da Allah, da Allah dakata. Wace irin magana ce? Ke ya kamata ki lura da cinta, shanta, fitarta, dawowarta, ba ni ba. Ni kike so in da gida in zauna in dinga zuba mata ido? Eh? Ke ce mahaifiyarta, alhakin ki ne wannan. Ya za ki dinga gaya min abubuwan da ban sani ba? Dan Allah ki ƙyale ni, ni ina da abin yi. Kuma baki san da wani yanayi na dawo gidan nan ba. Ki dinga gane yanayi na, dan Allah ki ne ba na so. Idan ke baki da abin yi sai magana yarinyar nan, to ni ina da abin da zan yi. Kullum ki dinga magana wata yarinya. Eh, wace irin magana ce wannan?
Tabbas. Lallai na yadda Malam Shehu da shi da Yasir asiri suka yi maka. Tun da gashi nan alama ya nuna ba ka son zancen yan nan kaman ba haifar ta kai a cikinka ba. Hai. Allah ya kamun ƙarshen wannan al'amarin.
Yasir, yaya na ganka ka dawo kai kaɗai? Ba na gaya maka kar ka dawo nan gidan sai da 'yar mutane ba? Ka fa san kai ne dalilin barinta gidan ubanta. Saboda haka dole ka yi duk yadda za ka yi ka dawo da ita.
Baba, na ji duk inda nake tsammanin zan iya samun ta ban same ta ba. Kuma na duba na ga ba inda ya kai nan, shi sa na dawo. Baba, ka sani tun kafin ka ce na nemo ta, ni da kaina na ɗau aniyar zan nemo ta duk inda take tunda ni ne sanadiyar ta bar gidan mahaifinta. In Allah ya yarda, Ni zan yi sanadiyar dawowanta gidan mahaifinta.
To yanzu na ji magana. Ka ci gaba da ƙoƙartawa akan haka. Allah ya ma albarka. Zo mu je ciki.
Nana?
Na'am.
Yaushe kuma kika zo gidan nan?
Tun jiya war haka nake gidan nan saboda na zo na tarar da ke kina halin maye, ba zan iya tafiya in bar ki ba. Ki zo mu je, na tanadar miki ruwa a banɗaki, ga abinci nan ma na san kin tashi za ki ji yunwa. Hasina, me ya haɗa ki da Jamilu na ga kin dawo gida kina so ki kashe kanki?
Nana, wai ni Jamilu zai ci ma mutunci sannan ya kira ni da daƙiƙiya? Bai san daƙiƙanci na shi ya fito da ni daga gidan iyayena ba? Amma na yi alƙawari sai na nuna mai daƙiƙanci irin nawa.
Akan wannan dalili ne kike so dama ki kashe kanki? Kin san halin da na zo na tarar da ke a cikin wannan gida?
Me zai faru kuwa? Mutuwa zan yi. Sai me? Ai ni yanzu na fi son mutuwa fiye da komai. Tun da na bar uwata da ubana, to komai ma ya faru. Dan na mutu ni yanzu kwata-kwata bana nadama haka. Ha, Nana, ina ragowar magani na yake?
Na shanye wallahi ni ma da in samu relief. Haba Hasina, kar ki manta fa yanzu kika tashi daga dogon barcin mayen da kika yi fa. Ai ya kamata a ce ki bar kanki huta haka ko?
Nana, kin fa san halina, idan raina ya riga ya ɓaci, in dai ba ji ne na zuba kaina wani abu ba, to ba na jin daɗi.
Ke kanki kika sani, to ba ma wannan ba, ya magana alƙawarin da kika yi min.
A'a, wani alƙawari kuma?
Alƙawarin da kika yi min na za ki gaya min dalilin da ya sa kika fito daga gidan iyayenki kika fito yawon duniya.
Nana kenan. Kar ki damu. Aikin cancanta in gaya miki dalilin da ya sa na fito a gidanmu. Amma ki ɗan bar lokaci kaɗan.
Yau.
Mutumin ya gari?
Kai Kabir. Lafiya wallahi, amma ba lau ba. Akwai matsala, serious matsala wallahi. Hanyar nan dai da kake hana ni ta rayuwa da in guje ta, kake taimun faɗa, kake min wa'azi. Wallahi a cikin ta ne na haɗu da wata yari. Okay, ka ma san ta, Hasina ko?
Eh,
Wato Allah ya jarrabe ni da soyayya da ita. Muna faɗa soyayyarta amma tana da hot temper. Dan abu kankani ne haɗa ni da ita. Will you believe yarinyar nan ta daina ɗaukan waya? Ta ma amma kasa gane kanta, na kasa gane kanta.
Abokina, abin da na gaya maka a baya, yanzu ma zan ƙara gaya maka. Ko da yake kai kullum abin da kake tunani wannan rayuwa kamar rayuwa ce mai mafita, kuma ba haka ba ne. Na gaya maka, yanzu da ka zo ma a taƙaice me kake so?
To ai Sagir, in ba kai ba waye zai taimake ni? Waye zai taimake ni a cikin abokanai na? Kai kaɗai nake da hope a kansa zaka taimake ni.
Ok, yanzu zuwa kai guri na in taimake ka, kai da Hasina ku je ku ci gaba da baɗala.
Ba magana badala ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka san yadda nake ji ba ne ba.
Eh, to me kake? Jamil, ni fa abin da na faɗa a baya shi zan ƙara faɗa. Ba ruwana da wannan zancen. Kuma kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ni da na san wannan ne ma ba zan zo ba wallahi. Kaga tafiya.
A
Allah.
Amma alaikum salam.
Sagir. Sagir, na yi mamaki da ka ce mun mu haɗu da kai a nan gurin. Amma dai na fi tunanin Jamil ne ya aiko ka ko?
Ko ɗaya, wannan karon aiken kaina ne ba na Jamilu. Wato Hasina, na jima da wani abu da yake damuna a zuciya. Sai dai na ɗan yi haƙuri ne duba da irin yadda na ga Jamil yana damuwa a kanki. To babban abin da ya sa na ga ya kamata in fito in gaya miki abin da yake raina, irin yadda Jamil yake ɓata miki rai, ba na son haka. Hasina, na jima ina son ki a zuciyata, kuma ni da aure nake son ki. Shi yasa na yanke shawarar yau zan zo in same ki in gaya miki abin da yake raina.
Kai ku kama sana'a mata, kai kun kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya.
Wani ɗan kan uban ne a banɗaki a ce mutum ya je ya rashe sai ka ce ɗakin shi.
Ke, baban Khalifa ne fa.
To baban Khalifan ubana ne shi?
Amma ke Amina baki da kunya. Baban Khalifa yake gaya wa haka? A gaban matarsa?
Banda abinki Talatu, inda aka san darajar goro, nan ake saka masa yayi, har ma a yayyafa masa ruwa. Ba zan ga laifinta ba, domin kuwa ita ta kasa samun ma kamarsa.
A hayye! Ina abin yake? Wai jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba, a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya. Ina so ki sani idan har mage na waje, ɓera bai isa ya zo ya wasa ba wallahi.
Wace karya ce take mana ihu tun da sanyin safiyan nan?
Wa kika sani banda wannan ƙaramar 'yan rainin hankalin?
Daman ai na san arina wai an saci zanin mahaukaciya yo ke banda ke da abinki ina ke ina kula wannan abar.
Kai kai kai. 1-0.
Shegun gari an iso wai kare ya ga gawan kura ga kinan manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Ga mu na Allah ya kawo mu, in ji mafaɗin aurensa. Ya na ga kun tsaya charko charko kamar wanda za su tsaya ɗauke su hoton kati.
To ya muka iya sa abin da ya gagari wuta, in ji kishiyar ƙonanniya.
Yar ƙaramar ƙanwata, ki zama tamkar aku yayin lalibe. Daga kin yi arba da abun farauta, ki rikide ki koma dila. Yayin da kika fita filin daga, ki zama damusa. Kin san rayuwa ba ta tabbas. A ranar bikin ajo ne ake kiɗa da kalangu. Kar ki saurin taka rawa. Zaƙin ganga idan ya yawa tana iya fashewa. Kin ga hakan ba daidai ba ne.
Sai dai amma fa ka sani, tsalle ɗaya fa ake a faɗa rijiya, sai a yi tsalle 1000 ba a fito ba.
Dattijan arziki, kare ne ya nufi kwatanniyar kura, wala Allah ya sha lafiya ko kuma ya sha duka.
Na gaji da harka da ku, domin ina so in yi wa rayuwata kyakkyawan gini.
Ba a kwarewa Jabir baya, haka kuma ba a tafiya da Jabir a daina.
Mu ne masu kisa babu dalili.
Kamar wannan gayan Jabir ya rinka buɗe muku ido, ni ai ya san ni bai sai rainan hankali ba.
Da kyau ɗan saurayi.
Ya kake so a yi kenan?
Ku bazar da shi mu ɗaga wayar Zubairu.
Dan me in yanka a gabanta bata san dalili bata san adadi ba.
Ya kamata a yi masa tsoman biredi da shayi, a girka ruwan zafi, a tsoma min shi.
Yaran nan ba da imani.
Me nake gani wai ₦80 fa kake bani?
Ke! Ni inde naira ce, inde naira ce alquran a nan ake jin kanmu.
Kai tuni na gaya miki yawan haihuwar ƴaƴa maza ba ƙaunarsa nake.
To yake gaya min abin da tsina na miki. Ki wannan sarki ma mai wani irin gemu. Ki gaya min abin da miki ke ba jika ba ba ɗa ba.
Ka kiyaye al'ummar da za su kira ka da mai fuskar shanu, domin kiran ka kadai da mai fuskar shanu ya ishe ka homa homa da tasgaro.
Duk abin da zai fito a bakinsa sai kaga ƙarshe dai talauci.
To ai shi ma uban nawa muna mu'amala da shi.
Iye! Shiga.
Tsohon banza.
Wayo! Kai har ka isa maka zo zan yata haka. Ke ce jari na, ke ce trader ta.
Rai da buri kunshin alawayyo kudindine ɗiban fari.
Babu lafiya in dai baka ba mu takardar yar mu mun tafi da ita ba.
Tsohon banza.
Dan iya ba mana taliya.
Billahi lazi ba zan ba ku ba. Sai dai in ba ku gida. Billahi.
Ƴaƴan.
Fahimta Online TV.
Baban duk kwana 90 fagen nishaɗi. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.
Ko ɓangaren wani dai addini haka ko wani abin nan ba, amma dai akan kuɗi ne. Kuɗi ko mata.
Ya saki komarsa, ya saki 'ya'yansa, ya saki komarsa, ya saki kifayensa, ya saki komarsa, ya saki kuɗaɗensa. Ta ina ne zai samu riba? Ta ina zai kwashe? A ina zai ɗiba? Tsohon banza.
Yarmu.
Ka san ma ni wace ce? Ni fa matar aure ce fa.
Na sake ta ɗaya, biyu, uku.
Wanda ya ɗauki nauyin shirin Alasan Kanu, mashirin shirin Shamsu Rijiyar Zaki, mataimakin mai shiri Kebi Gama, labari.
Baka san cewa ni matan aure ba ce?
Ni kaina na san cewar abin tsiyar da nake tafka alƙuran yayi yawa. Ni ne nan da zika ka.
Tsohon banza.
Ni kaɗai fa tsaban muni na ina tsaye. Naga kawai wani biri ya kyalkyale da dariya. Wai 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 ma ga abun kunya.
Wanda ya ba da umarni Rufa'i B Ahmad.